To gaskiya na sha wahala sosai. Na yi da na sanin ma shiga ta fim series ɗin sosai, don har ramin kunama sai da aka tura ni a ciki. Sunana Hafsat Muhammad, wacce aka fi sani da 'yar gatan baba ko kace ta baba. An haife ni a garin Kano, na yi makaranta a Kano, kuma ina rayuwa a Kano. Ni dai actress ce a masana'antar Kannywood. Ban fara shirya fina-finai ba tukunna, amma dai ina sa rai. Mai yiwuwa ni ma in zama ɗaya daga cikin producers, amma ba directors ba. Gaskiya suna da yawa. Don wasu ma ba zan iya tunawa da su ba. Sai dai a ciki da akwai Nihila, Sadiya, Labarina, gashi nan dai da sauransu dai. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya tunawa ba. Abin da ya jawo hankalina, ina so na faɗakar. Shi ne ya jawo hankalina, sannan ina so in zama star. Ka san an ce fahimta fahimta ne, abin fahimta fuska. Sannan wasu jaruman maza iya sana'ar fim suka sani, iya sana'ar fim suke yi. Matan yanzu kuma kowacce za ka ganta tana da shagonta, ba ta tsayawa da sana'a guda ɗaya. Yawanci kuma jarumai maza gaskiya sana'o'insu guda ɗaya ne, fim ɗin nan dai fim ɗin suke yi. To yanzu kuma gaskiya ba a tsayawa da sana'a ɗaya. Kowa yana ƙarawa, wannan ka ga yana wannan, wannan ka ga yana wancan. Shi kuma dama ka san abin rabo ne, wani arzikin haɓo ne. Kana shiga ƙofar ɗaki kawai ɗauka za ka yi. Wata tun kafin ma ta shigo, ba wai irin ta shigo a bata da kuɗi ba ne, wata ta shigo ne ma da kuɗinta ma. Akwai matan da yawa da na sani actress ne, su suke wa kansu producing ɗin fim da kuɗinsu. Dama already sun shigo da kuɗi, abin yana burge su ne, suna sha'awan a ce yau su ma sun zama actress. Yauwa. Su kuma waɗannan mazan da kake cewa, eh gaskiya ne, sun tsai da tunaninsu waje ɗaya, ba su faɗaɗa tunaninsu ba. Wannan ni da akwai maza da yawa da na sani a industry kawai harkar fim, harkar fim suke yi, ba su da wata sana'a wacce ba fim ba. Soyayya da jarumi a Kannywood kuma. Tabɗi jam. Ni dai abin da na sani, mazan Kannywood yayannina ne, wasu iyayena ne, ni kuma ƙanwarsu ce, kuma 'yarsu ce. Abin da na sani kenan. Ban taɓa yin soyayya da wani jarumi ba gaskiya. Bana ma soyayya ni. Ko yau ko gobe idan Allah ya kawo min miji, zan yi aure ko yanzu. To gaskiya ba a Najeriya yake ba. In dai choice ɗina ne, best choice ɗina wanda nake so, to gaskiya ba a Najeriya yake ba. Eh, irin ko dai Hrithik Roshan ko Prabhas. Eh to, gaskiya Kannywood ta koya min haƙuri na zama da mutane, na kawar da kai. Gaskiya da kafin na shigo industry, in kai min abu sai na rama. In ka gayan baƙa sai na gaya ma baƙa, in ka gayan fara sai na faɗa ma. To amma industry da na riga na zama ta kowa, in na taho za a ce ga ta ai wance ce, wane ne kaza. Wani ma kuma sai na fuskanta da gayya zai maka abu don ya ɓata maka rai, ya ja ka da faɗa, a ɓata ma suna, a ce ai ga wani can yana faɗa. Sai na koyi haƙuri ta ƙarfin tsiya, saboda kan na yi a ce ai wance ce. Shi yasa sai ai min ɗin, sai in yi haƙuri. Ina jin zafi amma sai in danne. Ina ji ina gani za a zage ni ko a aibata ni, amma sai in nuna ma kamar ma ban ji ba ma. Har shi wanda yake zagin nawa sai ya dinga mamaki, tsinanniya ko bata ji ba ne ba. Kuma ɗin dai still ɗin dai bazan nuna na jin ba.
Akwai wani daji a Jigawa. Daji ne, ba gida gaba ba gida baya. Wato tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin shuri, babban shuri ba, don duk shurin da na gani ya fi ni tsayi. To a fim ɗin an biyo ni za a kashe ni. Sai aka ce min a bayan wannan shurin zan je in ɓuya. Sai na ce gaskiya ba zan iya zuwa bayan wannan shurin na ɓuya ba saboda ba ni da dafa'i a jikina. Sai wani a gefe sai ya ce, to ke me yasa ba ki da dafa'i a jikinki? Na ce a'a, ni dai ba zan shiga ba, ba ni da dafa'i. Sai ya ce shi kuma daraktan fim ɗin, shi wallahi ba zai ɗauki fim ɗin, ba zai ɗauki scene ɗin in dai ba a nan gurin ba. Saboda haka labari ya zo mai zan samu wajen ɓuya, shi a nan ya riga da ya gama setting, bai ga wata bishiya ko wani abu ba, wannan tarin ƙasar ya gani. Saboda haka ba abin da zai same ni na je na ɓuya a nan gurin. Shikenan sai na saddaƙar a raina. Sai ya tambayi kyamaraman ɗin fim ɗin, ka samu position ɗinka mai kyau? Ya ce eh, a yayi, yayi kyau, yayi kyau sosai nan hakan yayi. Shikenan ba damuwa. A raina ina jin ciwo. Sai na tafi, ina tafiya sai ƙafana sai ya zurma cikin wani rami. Shuri ne irin an riga an cinye gurin haka, gurin ya ɗan ɓirma haka. Ina zuwa na taka sai ƙafana sai ya zurma. Iya zurmawa sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ba yin kaina ba ne ba, da darakta da kyamaraman ne suka turo ni. Sai kyamaraman ɗin ya ce ke, sai ya ce ke kutumar ubanki dawo, ni na tura ki, ba ni ne na tura ki ba, darakta ne ya tura ki. Kai a canja gurin nan. Yarinyar nan 'yar sharri ce. To gaskiya wannan abin ya yi min ciwo sosai saboda na sha wahala a wannan series ɗin sosai, don har ramin kunama sai da aka tura ni a ciki. Amma dai cikin hukuncin Ubangiji, kunaman bata harbe ni ba, amma dai na kwaso aljanu. Don ina kwance sai dare yayi ina bacci sai in dinga gani na tashi na zauna. To gaskiya na sha wahala sosai. Na yi da na sanin ma shiga ta fim saboda na da ibtila'i iri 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 a wannan fim ɗin. Don ina cikin mota, tayan mota ta yi bindiga ta fashe. Kawai a lokacin a raina na saddaƙar da cewa mutuwa zan yi. Kuma ga ni da ƙarancin shekaru, ban yi aure ba, ban haihu ba, ban yi waye, ban yi waye ba. To me yasa ma na zaɓi wannan sana'a ita ce sana'ata, gashi ina neman rasa rayuwata. Still kuma bayan da aka gama aka dawo gida kuma gashi na kuma kwaso aljanu. A lokacin har na yi regret, na ce kai na ma haƙura da harkar fim ɗin. Kuma shi kenan da aka kwana biyu sai na manta. Eh to gaskiya na ci riba. In na shiga cikin mutane zan zama daban. Za a yi ta nan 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 da ni, waɗanda suke son 'yan fim kenan. Ka san akwai waɗanda suke son 'yan fim, akwai waɗanda ba sa son 'yan fim. Za a yi ta nan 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 da ni. Sannan fim ya haɗa ni da manya manyan mutane, ya kai ni wajeje da dama wanda ban yi tunanin cewa ko a mafarki zan iya zuwa wannan gurin ba. To sanadiyyar fim na je wajen manya manyan mutane kuma na je manya manyan waje kuma na ci nasara gaskiya a rayuwata. Kiran da nake da shi ga masoya na, su ci gaba da haƙuri da mu. Sannan kuma jama'a gari idan mun yi abu su daina zagin iyayenmu. Idan za su zage mu, mu za su zaga ba iyayenmu ba. Saboda kowane ɗa ana ba shi tarbiyya, sai dai ba kowa ne yake ɗauka ba. Masoyanmu kuma su ci gaba da haƙuri da mu a ko da yaushe, su ta ajiye mana lodi lodi buhunhunan uzuri.